An karrama wasu fitattun 'yan Najeriya a bikin bayar da kyaututtukan watsa labarai na Najeriya na shekarar 2026 da aka gudanar a Abuja. An shirya taron ne ta hannun ƙungiyar masu watsa labarai ta Najeriya BON, inda aka karrama mutane bisa gudunmawar da suke bayarwa wajen bunƙasa harkar watsa labarai a ƙasar. Daga cikin waɗanda aka karrama akwai gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, gwamnan jihar Cross River Bassey Otu da kuma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani. Haka kuma an karrama shugaban kamfanin Channels Media Group John Momoh, wanda ya samu lambar yabo ta gagarumar gudunmawa Lifetime Achievement Award saboda irin rawar da yake bayarwa a fannin watsa labarai. Sauran waɗanda suka samu irin wannan lambar yabo sun haɗa da fitaccen mai watsa labarai Yemi Farounbi da kuma Abubakar Jijiwa. An kuma karrama fitattun masu aikin watsa labarai irin su Sa'a Ibrahim, mace ta farko da ta zama shugaban BON, da kuma gogaggen mai watsa labarai Bimbo Olayinde. Bugu da ƙari, ministan yaɗa labarai da wayar da kai na ƙasa Muhammad Idris tare da wasu masu ruwa da tsaki an karrama su bisa goyon bayan da suke bayarwa a harkar watsa labarai. Haka zalika an bayar da kyaututtuka bayan rasuwa ga manyan jigajigan masana'antar da suka rasu, ciki har da Raymond Dokpesi, Timawus Mazias, Okonkwo Ndime, Anike Ebeme Williams da kuma Patrick Itoye. Wannan biki shine karo na biyu na kyaututtukan, wanda ke nuna girmamawa da kuma ƙwazo da tsari mai ɗorewa a fannin watsa labarai a Najeriya. Daga birnin Kebbi, Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.